Kusa da Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Kusa da Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Kusa da Online TV ga kafar wayar.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka. Ni ce taku Nafisa Abdullahi. Yau na kawo muku babban ɗan siyasar mu a yau. Zai gabatar mana da sunansa. Barka dai, ranka ya daɗe.
Barkan ki dai, Hajiya.
Fatar ka zo lafiya.
Lafiya na zo, alhamdulillah.
Ina son ka gabatar ma da 'yan kallon mu sunanka.
To, masha Allah. Sunana Alhaji Habu Bakar Koli Dala. Ɗan takara a yanzu kuma majalisar jiha da local government.
Alhamdulillah.
Ƙarƙashin jam'iyyar ADC Kwankwasiya.
Ina son ka gaya wa 'yan kallo cikakken abin da ya fara ja hankalinka ka tsoma kanka cikin siyasa.
To, masha Allah. Babban abin da ya ja hankali na na tsoma kaina a cikin siyasa. Masha Allah, mu dai tun da muka taso mu 'yan kasuwa ne. Amma alhamdulillahi, babban abin da ya sa na tsoma kaina cikin siyasa, kishin ɗan uwana talaka. Menene ya sa nake kishin ɗan uwana talaka? Ina burin cewar idan ina jin daɗi gwargwadon yadda Allah ya ajiye ni, ina son in ga dukkanin ɗan uwana talaka, musamman ɗan jihar Kano, ɗan Najeriya, shi ma in gan shi yana jin daɗi cikin walwala gwargwadon yadda Allah ya amince zai ji. So amma me, ba kowa ba ne zai ji irin wannan daɗin sai da wani shugabanci. Shugabancin nan kuma yana buƙatar mutane na gari. Ba kawai in fito in ce miki ni shugaba ba ne a baki, ko kuma a kawai in ce miki wai ina da muƙami a siyasa ko kuma wata ƙungiya ta ɓangare kaza. Wataƙila kin ga za ki ga yanzu irin siyasar da muke ciki, mafi akasari a Najeriya da jihar Kano ma gaba ɗaya, mafi akasarin 'yan siyasa ne na aljihu. Ma'ana 'yan siyasa na aljihu, to ta ya zai taimaka wa talaka na ƙasa? Alhali shi kansa ba shi da cikakken aikin yi, kullum burinsa ya za a yi je yi wata siyasa wacce take abin da fa zai samu ba wai zai samu wani aiki ba ne wanda zai taimaka wa talaka, talaka ya tashi daga inda yake ya ci gaba. Ko kuma a'a, wancan talaka ne yau idan aka yi masa abin da ya taimake shi ko ɓangaren ilimi, ko kuma misali ka ba shi wani jari wanda ya je ya samu wani abu wanda zai taimaki 'yan uwansa talakawa da shauran al'umma. To sai zamanto duk baka yarda ba, sai zamanto kawai kai ka ɗauki wannan siyasar kawai ka je ka nemo abin da ka nemo ka cika aljihunka. Wannan ba siyasa ba ne. Wannan dukka shi ne gwagwarmayar da muka gani tun muna gani da idonmu. Muka ga mu ma ya kamata mu daina gani da idonmu, mu taso mu shiga. Idan muka shiga ana yi da mu ma mun san hanyoyin da za mu bi mu taimaka al'ummarmu. Ƙarƙashin jagorancin shugabannin da muka ga mun dace, mun yadda da salon tafiyar siyasar su waɗanda za su taimaki al'umma.
Ranka ya daɗe. Ka ce ka shiga siyasa ne saboda kana son ka samu ci gaba na al'umma. Wani ci gaba kuma muka samu da ka shiga tsindin, wani tanadi kuma aka samu mana?
So, ci gaba na al'umma. Kin san idan aka ce ci gaba na al'umma, ba wanda fa ya fito ya ce shi yana neman shugabanci shi kaɗai ne zai kawo wannan ci gaban ba. Ba kuma a'a wai dan ya fito ya ce yana neman wata takara shi kaɗai ne zai kawo wannan abin da zai zama to a samu wannan ci gaban ba. Sai da taimakon al'umma. Abin da ya sa na sai da taimakon al'umma, saboda su al'umma su ne ginshiƙin rayuwar da muke ciki. Ko ba haka ba? Su ne ginshiƙin rayuwar da muke ciki. To problem ɗin da muke ciki yanzu, muna da ɓata gari, bara gurbi a cikinmu, waɗanda kwata-kwata totally in kika duba tsarin rayuwarsu ba kishin al'umma suke yi ba, kansu suke kishi. Wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da isa muka tsaya muka duba cewar shugabanmu, jagoranmu, wanda shi muke wa biyayya a siyasa, ma'ana Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ne kaɗai tilo wanda muka yarda tafiyarsa, muka yarda cewar idan mun bi shi a siyasa, muna sa ran insha Allahu zai zamanto jigon al'ummar da muke tunanin muna so su zamanto wasu ma a wannan ƙasa.
Ranka ya daɗe, Honorable. Kenan kuna tare da Kwankwaso 100%.
100%.
Kuna cikin gidan shi tsundum yanzu magana da nake.
100%. Sosai ma kuwa.
To wane rawa ne kuka taka game da cuɗani na yanayin siyasa da kake furucin cewa akwai ɓata gurbi a cikin ku?
To, rawar da muka taka, a kullum muna da shugabanni, kuma shugabannin wasu ne.
Sosai.
Harkar siyasar da muke yi. Muna da waɗanda muke biyayya, kuma akwai waɗanda suke mana biyayya. So, idan muka ga mu tsarin mu na Kwankwasiyya, alhamdulillah, ba girman kai. Babu girman kai a harkar ta Kwankwasiyya. Harka ce wacce take straightforward. Yaro ɗan Kwankwasiyya zai iya ganin babba na Kwankwasiyya yi wani abu wanda yake ganin cewar akwai gyara a cikin wannan tsarin. In ya gaya masa kuma zai tsaya ya auna ya ga shin abin da wani ne ya faɗa, idan aka gyara haka ne zai ɗauka. Idan ya ɗauka kuma insha Allahu zai ji ya auna a sikelin ma'aunin, sai ya tsaya tantance ga shin abin da aka ba shawarar nan idan ya ɗauka ya yi amfani da shi yadda aka faɗa zai yi amfani, ko kuma akwai tambayar tattauna a gurin na gaba yadda za a ƙara kawo wani gyara a cikin wani abu a wasu kwaskwarima.
Ranka ya daɗe, Honorable. Kana magana kun daɗe a cikin gidan Kwankwaso. Kun yi gwagwarmaya har lokacin da Abba yana ciki. Me ya ja hankalin Abba har ya fita ya koma wani gida, kuma kuna tarayya da shi, ana ci gaba da shi a hada-hadan siyasa?
Ta, masha Allah, na ji daɗin wannan tambaya da kika yi. Kuma kin gane kan gaba kan abin da ya kamata ki tambaye ni. Abin da ya ja hankalin Abba ya shiga wannan yanayin da yake ciki ne yanzu, wanda za mu ce masa la haula wala quwwata illa billahi azim. Na ɗaya dai, shi sa aka ce ala kulli halin idan kana tare da mutum a ko da yaushe, Allah isa ya kasance mutumin nan halin da ka taso masa, halin da kai da shi kuka taso kuke tare kuke yi, Allah isa tsakaninsa da Allah a cikin zuciyarsa wannan halin da har ranar gobe kiyama Allah shi ya san gawar ƙarshe za ku rabu da wannan halin da ka ɗauke shi da shi, kake ganin ka da shi akan wannan halin.
Honorable, ka yi haƙuri zan datse maka da magana ka. Abba tare yake gwagwarmaya da Kwankwaso. Ya je nan ya je nan, suna tattaunawa, komai tare suke yi. Lokaci ɗaya ni a tunaninmu sai muka ga kamar ku ne kuka bijire mai. Kuka waiwaye ku koma a wannan ra'ayi, shi kuma kuka ɓata mai rai ya koma akalar shi a wata jam'iyya.
Wannan gaskiya duk wanda ya zo ya faɗi wannan maganar, ko da wani wanda ya zo ya hira a gidan wannan rediyo
Ba faɗi aka yi ba, alamu ne ya nuna haka.
To wannan alamun gaskiya, wannan alamun ko ɗan jam'iyyar APC ne ya faɗa haka, wannan ba gaskiya ba.
Honorable, tare kuke da Abba.
wannan Na.
Duk wani cunkoso da ake na siyasa. Amma lokaci ɗaya Abba muka ji ya tashi daga gidan Kwankwaso. Kenan ni mu a tunaninmu, ko in ce ni a tunanina, akwai abin da kuka yi mai?
Babu abin da
Ko kun juya mai baya ne, ko kun yi mai wasu abubuwa, shi kuma ya koma wata jam'iyyar?
To, ai ina ga Abba ko da akwai abin da Kwankwaso ya masa a doron ƙasar nan a matsayinsa na yau da yake a gwamna, bai kamata ya wannan abin da ya yanzu ba. Saboda mai? Saboda babu abin da aka yi wa Abba. Tsarinmu na Kwankwasiyya tsari ne wanda aka fito da shi na amana. Shi sa a ko da yaushe sunanmu, takenmu Kwankwasiyya amana. So, Abba babu abin da aka yi masa, amma ya ga butulce wannan amanar. Ya butulce wannan amanar. Duka amanar da ya ɗauka ta mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka tare har matsayin shekara 40, ba fa kwana 40 ba. Duka ya tattara wannan amana ya watsa da ita, ya watsa ta a kwandon shara.
Honorable, ka yi haƙuri.
Na'am.
Abba a tunanina, kana ganin kamar ku ne ya butulce mawa ko ku ka butulce mai?
Mu ba mu butulce masa ba, shi butulce mana. Butulce mana kuma bayan ya butulce mana kuma haɗi da rashin amana.
Ya muku kenan.
Eh, ya mana rashin amana saboda babu wahalar da ba mu sha akan Abba ba. Mun hana idon mu bacci.
Mu da lafiyarmu da rayuwarmu, ko ba haka ba? Babu irin wata wahala wacce mu sha, babu irin mutane da mu bata da su akan abu ba. Haka shugaban mu jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, babu kalar mutanen da bai bata da su akan Abba ba. Mutumin da aka bashi takara bai kai matsayin ma a bashi wannan takarar ba. Akwai inda suke sun girme shi, sun fi shi daɗewa da Kwankwaso, sun fi shi gwagwarmaya tare da Kwankwaso, wancan su ya kamata a basu wannan takarar.
Honorable.
Na'am.
Kenan yanzu Abba shine ya butulce muku?
Abba shi ya butulce mana.
Mai ba.
Abba shi ya butulce mana, kuma insha Allahu bi iznillahi ta'ala wannan mutuncin da ya mana babu inda zai je a jihar Kano in Allah ya da idansa sai Allah ya nuna masa mutuncin da ya mana sai ya koma kansa.
Yanzu haka magana da ake.
Insha Allah Muna nan muna addu'a.
To yanzu wane da shirye-shirye kuke akan siyasa?
Shirye-shiryen da muke, babu wani shirye-shiryen da muke a kullum ta Allah garin Allah ya tashi riga muke daga nan zuwa 2027. Kawai abin da muke addu'a Allah ya kara zaɓe mu dangwala kamar yadda muka sha wahala mu ta Abba, mu dangwala mu kada abu mu kautar da shi. Dukkanin wanda jagora ya kama da kuma Allah da shi zama gwamna a Kano.
Shirye-shiryen ku kenan yanzu. Kwankwaso ne ya gaya muku haka ko ra'ayinku ne?
Ai ko Kwankwaso ya gaya mana ko bai gaya mana, ko Kwankwaso ya gaya mana ko bai gaya mana haka ba, duka wahalar da muka yi wa Abba, idan Kwankwaso ya ci ya masa, mu ma mun masa, tare muka haɗu muka yi.
Gaskiya ne.
Yan jihar Kano ne mu fa. Abin da muka zaɓa Abba, mun zaɓi Abba a cikin jam'iyyar mu NNPP, mun zaɓe shi a cikin jam'iyyar NNPP. Yau ka tattara dukkanin wahala da muka yi da lafiyarmu da gumunmu da jama'ar da suka riƙa jin haushinmu a kan muna yin ka, ka tattara dukkan wannan abin ka je ka kai wa Yarbawa Tinubu da su Ganduje.
Ka yi haƙuri, zan damu wannan.
Muciya amana.
Ni a tunanina kamar maslaha ne yake neman.
A hakan Wallahi ba maslaha yake nema ba.
Yake nema gaba ɗaya dai. Butulcewa ne yayi.
Ina maslaha da yake nema? Yau Abba ta kai ta kawo har Abba ne a gabansa ake cin mutuncin jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Za mu je mu ɗan sha ruwa, bayan minti 5 sai mu dawo.
Kusa da Online TV na ce ba wasu tamkar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SBM Warura Investment, wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire, embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata.
Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Warure Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari, a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin ku kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Warure Investment yana maraba da zuwan ku da zuwan kowa da kowa.
Na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Daga cikin shirinmu na siyasar mu a yau daga tashar Kusa da Online TV. Sani mun dawo da Honorable. Honorable, kake maganan cewa Abba ya butulce muku. Abba ya ci amanar ku. Kun je da jinin. Ya kai Honorable kake wannan magana haka?
Ba yanzu ba shawarar.
A yanzu kana maganar babu.
An raba gari.
Honorable, me kake so ka faɗa mana?
Ba sa rufe ƙofa. Ba sa rufe ƙofa, an raba gari. An raba gari, ba sa rufe ƙofa.
Kamar ya aka raba ƙofa?
Saboda mai saboda ɗan da ka haifa a cikin ka ya nuna ma mutunci, ya ce shi ba kai ka haife shi ba. isa gobe ya dawo ya ce kai ka haife shi?
Shi ya faɗi haka, Honorable?
Eh, ina fa gaya miki shekara 40 fa ba wasa bace ba, ba fa kwana 40 bace ba.
Gaskiya ne.
Eh, yake ƙasansa, yake masa biyayya, kuma ya riƙe shi tsakani da Allah. Mutumin da har ya ɗauki ɗaya ya baka a matsayin tsabagen biyayyar da yake ganin kare masa, ya ɗauke ka ɗa, ya ɗauki ɗaya ya baka, dukkanin ayyukansa da yake yi a gwamnati babu inda bai saka ka a ciki ba, akan ya amince da biyayyarka. Har ta kai ta kawo aka zo aka shiga siyasa, ya ɗauke ka yake tafiya da kai. Duk ka zubar da wannan abun,
Kai haƙuri Honorable, ban datse maka magana ka ba. Honorable, kana magana Abba ya yi wa ya mai cuta ko kuma wani butulcewa.
Butulci.
Bai yi wa Kwankwaso butulci.
Ya masa butulci.
Bai mai ba. Saboda a yanzu magana da nake gaya maka, har yanzu yana ganin girman Kwankwaso. Har yanzu kuma yana girmama sa. Har yanzu kuma ba yanda Kwankwaso zai ce ga inda zaka tsaya kuma ya tsallake wajen nan, babu shi.
To ai maganar butulci da kike yi, Abba ba Kwankwaso kawai ya butulci ba, al'ummar jihar Kano gaba ɗaya butulci.
A haka yanzu.
Gaba ɗaya mutanen jihar Kano butulci. In ban da waɗannan tsirarin yanzu da ya koma ya je makale a bayan su wannan APC din suke nuna cewar yanzu wai su suna tare da shi. Kuma na gaya miki ba sa tare da shi. Bari gangan zaɓe su tashi, bari a tashi dan gwada ƙwar zaɓe. In kin san abin da ake cewa antifati, shi ne abin da za su yi masa da APC.
Yanzu antifati kenan
da su za mu haɗin Allah da muka da shi, sai ya faɗi bi izinin Allah ta'ala, sai ya riga rana faɗuwa in Allah ya so ya yarda. Abba butul ne. Bayan yawa Kwankwaso mutunci, ya yi wa mu mutanen jihar Kano mutunci. Cin amanar da ya mana a jihar Kano ba wai Kwankwaso kawai yau ba. Saboda haka wannan cin amanar, maza sun zaɓe shi, iyayenmu mata sun zaɓe shi, iyayenmu dattijai sun zaɓe shi, mu matasa mun zaɓe shi. Duk ya tattara mu, ya gwara mu, ya ɗauke mu, ya je kai mu gurin Yarabawa akan kuɗin da ake ɗauka a bawa gwamna idan ya fita daga jam'iyyarsa ya koma ta jam'iyya. Ya karɓi wannan kuɗin ya sayar da mu, kuma bai sai da mu ba.
Ban tsinke maka magana ka ba Honorable. Kana ganin ba su samu tattaunawa da shi da mai gida ba?
Mai gida jagora?
Eh.
Babu wata tattaunawa da suka samu. In sun samu tattaunawa da jagora yau, Abba da duk inda jagora ya saka da shi ma na yake.
Kai haƙuri Honorable.
Na'am.
Kana ganin duk abin da Abba ya yi ra'ayin kanshi ne, ba ra'ayin mai gidan shi ba ne?
Ra'ayin kansa ne da ra'ayin wasu tsirarin mutane waɗanda suke control ɗinsa a siyasa.
Kana ganin maganar su kenan ya ɗauka ko
Maganar su ya ɗauka kuma da san zuciya.
San zuciya.
Mutumin nan fa shi yake amana, shi fa yake magana cewar Kano garin masu amana ne, mu Kano ba ma cin amana, shi fa ya faɗa. Yau kuma Abba shine babban international number one ɗin ɗan cin amana a jihar
Kana ganin ba wannan amana yake so ya jajirce ya riƙe ba?
Wace amana zai jaje?
Shine yake son yanzu shi yasa ya kai shi wannan
To ai amana ya gama zubar da ita. Ai ya gama cin amana ya zubar da ita. Mutumin da ubanmu shugabanmu a siyasa jagora ya ɗauke ka, yau Allah ne baka gwamna, Kwankwaso shi ya ba gwamna, Allah ne shi ya ba shi gwamna. Amma wallahi in ba Kwankwaso ba, ƙarya yake zama gwamna a jihar Kano. Yau ya zama gwamna a jihar Kano, ba abin da su Ganduje ba su yi wasu taɗile shi akan kai ya zama gwamna a jihar Kano. Su Murtala ɗin da yake ɗauka yake cewa shi ne mataimakin gwamna, a je a duba tarihi, me Murtala bai ba a 19? Eh? Babu da ido ne ko kuma abin da ake ba sani ba. Me Murtala bai ba a 19? Sai wata siyasa ta jagwalgwalin bana da ake ciki ta shashanci. Wai an ɗau Murtala wai shi ne mataimakin gwamna a jihar Kano. Ina abin da oke yanzu can amanar da Murtala yayi a 19 yau shine sakamakon sa kenan ɗan gwamna an bashi tsakani da Allah.
Kai haƙuri Honorable, ban tsinke. Yanzu shirye-shiryen da kuke dan na ga siyasar bana tana kan harama ta fasa ma ta kuna.
Insha Allah.
Yanzu a magana da ake yanzu, wani shirye-shirye kuka daka daki-daki akan gabatar da siyasar bana?
Shirye-shiryen da muka taka
Dan na ga ana wannan ɗinku Honorable.
Kullum akan shirye-shirye muke. Na ya za a yi in Allah ya so ya yarda waɗannan mutanen tun daga sama har ƙasa sai mun sa sun taɓa ƙasa da yadda Allah. Kullum shirye-shiryen mu kenan.
Ban tsaya wannan ɗan numfashin ka ba Honorable.
Na.
Na ga kana jajircewa a cikin siyasar nan.
Sosai ma ko
Ya team ɗinka da kake haɗawa, ina fatan kana da wani wannan naka na kanka, team ɗinka na jama'ar ka.
Ina da team ɗina na kaina.
To wani tsare-tsare ne kai na da kai da jama'ar ka?
Ni team ɗina na kaina da kike kallo, insha Allahu ko a yanzu yau aka kaɗa gangar siyasa, team ɗina duk inda na rairayo shi a cikin area ta a Dala Local Government, insha Allahu zaki san wannan mai matasa ne.
Allah ya kai mu ya nuna mana.
Yawa, saboda mu matasan mu cikin yardar Ubangiji suna ƙaunar mu, kuma suna ƙaunar abin da muke ƙauna.
Kai haƙuri Honorable, tun shekara nawa ka fara siyasa?
To, a taƙaice na fara siyasa yanzu zan samu shawar shekara 25 na siyasa. A yanzu haka.
Honorable.
Na.
Kwankwaso duk wani cuɗani da ake ana tashi, ko ya sani ko ya tafiya take?
Ko
Ko ya san da wani shige da ficenka da team ɗinka da wasu tattaunawa da kuke yi?
Ya san da shige da ficen mu Kwankwaso, saboda mai saboda Ai sometimes Kwankwaso, kamar yadda na gaya miki, mu ma muna da yadda muke biyayya.
Yana da
ma'ana shugabanninmu. Kin san a addinin mu na Musulunci aka ce ko tafiya za ku yi uku uku, ya kamata a ce mutum ɗaya zama to shugaban ku. Kuma muna da yadda muke biyayya. To wa'annan wa'anda muke biyayya din, duk zaman da za su yi jagora, insha Allah za a yi da mu.
Yana da kyau.
Ya san fuskokin mu.
Haka nake so.
Ko ba haka ba? Ya san fuskokin mu, ya san mu suwaye. Gwargwadon mu ma yadda muka ɗan taso muke siyasa, yadda muka ɗan iya ta gwargwadon yadda Allah ba mu ikon iya.
Yana da kyau haka.
Wannan shi ne.
Honorable.
Na'am.
Yanzu wani mataki aka ɗauka shirye-shirye ta yadda za a shiga a fita da waɗanda aka tara game da gwagwarmayar siyasar bana?
To.
Da kuɗaɗe da menene, ta yaya za a yi a fita?
To, masha Allahu, wannan shirye-shirye da ke faɗe kullum a cikin sa muke.
Haka ake so.
Babu mu inda muka ƙara gode Allah, mu 'yan kasuwa ne kuma 'yan siyasa. Akwai mutanen da gaba ɗaya kwata-kwata manyan 'yan siyasa ne a garin nan, idan kika ce musu nuna mun koda da kwantina kishi wacce nake cajin waya in samu alheri da ɓangaren kasuwanci, ba su da shi. Mu kuma alhamdulillahi, idan ka ce mu da mu numa maka kasuwancin mu, mu wata ilima mu za mu gaya maka ba, wasu ne masu ce maka ai wani kasuwanci kala kaza yake yi.
Yana da kyau haka.
To wannan kuɗin kasuwancin namu, saboda tsabargen yadda da biyayya da muke wa jagora, shi muke zuwa mu je in Allah ya ba mu ɗauko mu zo mu taimakawa na ƙasa da mu, su ma idan lokacin siyasa ya yi wanda za mu ce ayuwa ne mu wallahi su yi shi.
Kuma mai gida ya sani.
Sosai ma kuwa wallahi.
Alhamdulillah.
Sosai ma kuwa.
Alhamdulillah.
Waɗanda muke biyayya kuma su ma su sani.
Haka ake so.
Wannan shi ne magana.
To honorable, wannan tattaunawa da muka yi na ji daɗi sosai. Amma honorable, ina son ka dinga natsuwa akan yanda na ga kana magana in Allah ya da kaza mu yi da sauransu.
Masha Allah.
A ɗan rage, honorable.
To ai
Abba nake tunanin maslaha yake neman mana.
Na gaya miki ba Abba ba maslaha yake
Saboda kila akwai abin da ya gano, ai da tafiya ake.
To me ya gano?
Amma akwai abin da ko kuka yi mai da butulci, honorable, nake tunani.
La ilaha illallah. Me muka masa butulci?
Lokaci ɗaya?
Abba yanzu mu muka yi masa butulci wanda muka yi amfani da kuɗinmu da lafiyarmu. Abba shugaba jagora mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai takalmin ƙarfe ya tattace waɗanda sun fi shi, ya ɗauko shi kamar Abba ba ɗauko shi ne kamar a cikin buhun wake, kilaliba kilaliba ki ɗauko ƙwayar gero. Haka aka ɗauko shi ba. Allah ya ce sai ya yi wa zama gwamna a jihar Kano. Yau Abba ya zo ya ɓata siyasar jihar Kano. Yanzu ba jihar Kano ba siyasa ake ba.
Me ake yi, honorable?
Ai butulci ake yi.
Yanzu a haka.
To Najeriya ma siyasa ake yanzu? Tun daga sama ƙasa ai ba siyasa ake ba. Ki tambaye ni abin da yasa rage miki haka.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa rage miki haka. Yanzu ki duba ki gani. Shi shugaban da ake kira shi ne shugaban ƙasa. Kin taɓa jin ƙasar da za a ce all ƙasar, yanzu ka dubi ƙasa kamar Najeriya ka ce wai kana so kai mata one party? Ma'ana ba ɗan adawa kenan. Tsakani da Allah, akwai ƙasar da kika taɓa gani ko a rubuce ko a labarai cewar ga wata ƙasa wacce kwata-kwata ba ta da jam'iyyar adawa, ita kaɗai ce, yau shugaban ƙasar nan shine a cikin wannan jam'iyyar, shine shugaba, duka kowa wannan jam'iyyar yake yi?
Honorable, shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, a tunanina, shi wannan furucin da ya yi, bai yi shi ne domin ƙasa ta watse ba.
Eh?
So yake da a haɗa, ma'ana 'yan arewa a haɗa kai.
To ai wannan furicin da yi, ai ba ma maganar wai furicin da yi ba. Ta zaki abin da yayi ko yake son yayi, wanda kuma Allah ba zai taɓa bashi nasara ba. Dan kin ga gashi nan jiya Allah ya kunyata mana su a kotu. Kina da labari, yan jarida ciki. Jiya Allah ya kunyata mana su a kotu.
Ko za ka iya faɗa mana abubuwan da ya faru?
Muke jam'iyyar ADC suke cewa muna ta wahala. Aka ce jam'iyyar ba ta rijista. Suka ɗauko wani mano shashashan wani ɗan gwamba gashi nan wani yaron ɗan siyasa wanda mu ba mu san shi ba. Yace kiran kan shi ne shugaban jam'iyya. Kan mu ta wannan jam'iyya ta ADC. Aka ce wannan jam'iyya ba ta da rijista. Kar mutum ya rubuta takara a cikin ta. Duk wanda ya rubuta takara shirman banza zai yi kaza. Yau gashi Allah ya kunyata mutanen nan jiya. Allah ya tabbatar mana da jam'iyyar mu jam'iyya ce mai inganci, jam'iyya ce wacce an sahale mata.
a ƙasa gabaki ɗaya. Kaga a nan Allah ya fara kunyata su. Da baki na ni da kunne na na ji Abba yana faɗin cewar last month wata dawowa da yi yake faɗin cewar wai duk wanda yake kiran falle ɗaya ce, kuma wannan falle ɗaya insha Allah falle ɗaya ce. In Allah da falle ɗaya ce.
Honorable, wai me manufar falle ɗaya?
Falle ɗayan nan, ai insha Allah daga wannan kujerar da yake akai a yanzu ba ƙari.
Shine falle ɗaya.
Shine ma'anar falle ɗaya.
To.
Kamar yadda muka roki Allah da gwagwarmaya da soyayyar da muka yi masa a da ta kawo shi falle ɗaya yake akai yanzu, to in Allah da kuma haka daga wannan falle ɗaya da yake akai ba inda zai ƙara movement akan wannan kujerar da yake akai insha Allah, sai dai ya hand over da wanda mai girma sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana jam'iyyar APC insha Allah. Mu fa Allah muke kira.
Kwarai da
Su kuma suna kiran suna da sama. Har fa can aka yi idan mun ci ma sai an kwaci.
Honorable, kowa ya faɗi haka?
Haba. Hajjaji Makatu. Yau fa a garin nan ne aka yi wani shugaban jam'iyya. Shi Abba, shi muke gwagwarmaya a nan lokacin. A garin nan ne fa aka yi wani shugaban jam'iyya wanda yake kira izzan mulki da giyan mulki take ziga shi. Wanda shi fa ba gwamna ba ne. Wani nari shugaban jam'iyya ne ba. Yake hawa mambari. Yake cewa ko da tsiya ko da arziki sai sun ci zaɓe.
Kai haƙuri Honorable, ko za ka iya faɗa mana sunansa?
Wane ne wanda ya wuce Abdullahi Abbas?
Shi ne wannan magana?
Ko a gaban su za mu faɗa. Shi wannan furcin. Ko a gaban su za mu faɗa. Mu fa duk ɗan siyasa wannan ya kin ga wannan idan na billahi azim, wacce macen da ta haifi macen da wannan idanuwan suka fito daga cikinta ba matsoraciya bace, ballantana kuma uban da ya haifi wanda wannan idan ya fito daga Wallahi wallahi a shirye.
A shirye kake, Honorable? A shirye kake siyasa?
Allah. Wallahi azimu, duk abin da zan faɗa ko yanzu magana na faɗa akan Tinubu a yau a nan, gobe Tinubu ya tsaye da ni a gaban sa ya ce in faɗa, wallahi sai na faɗa.
Za ka faɗi.
Wallahi sai na faɗa.
Gashi ka faɗi duniya ma mutane sun gani.
Wallahi sai na faɗa. Saboda mai saboda ba wanda yake da wuta da aljanna. Babu wanda yake da wuta da aljanna.
Gaskiya ne.
Mu mutanen nan mun san wallahi wallahi ba gaskiya suke ba. Wallahi ba gaskiya suke ba a tsarin tafiyar mulkin da suke a Najeriya. Da ni da ke da al'ummar da ko za su gani a TV ko kuma da ni da ke da dukkan waɗanda suke a Najeriya, wallahi suna cutar mu. Wallahi sai Allah ya saka mana.
Honorable, ya muke samun kuma yanayin shige da fice na ruwa da sauransu, abinci?
Haba, haba, haba,
Honorable, kuma a maganar da kake a jajirce muke.
Ina magana?
Honorable, kuma komai ya tsaya nake tunani. Ko shi yasa Abba ma ya dan
To ai a Najeriya, kin ga dai a Najeriya duk ɗan siyasa da ya tashi rainin hankalinsa, ba abin da yake kafin da shi sai ruwa, sai wuta.
Gaskiya ne.
Sai ilimi, sai tsaro. Tsakani da Allah, akwai tsaro? Babu. Akwai ilimi? Babu. Akwai ruwa? Babu. Akwai wuta? Babu. Yanzu in Allah ya rufa maka asiri a Najeriya, da kuɗin ka zaka ci rajiyo ka sa ɗanka ilimi, sai ake yi.
Siya ake
Sai ake yi mana. Ki ga mun baka da kuɗi, ta ɗanka zai samu ilimi?
Honorable, ba na ji an ce ana discount ɗin kuɗin makaranta ba da sauransu.
Babu fa inda Ana me?
Ana discount ɗin kuɗin makaranta fiye da na da ba?
A ina ake discount ɗin makaranta? Kuɗin makaranta APC ne suka faɗa, maƙaryata.
A Kano, a nan jihar Kano.
Saboda suna faɗa su kare gwamnati.
Su suka faɗa, Honorable, kake gani?
Eh.
Eh, su suka faɗa?
Su suke faɗa don su kare gwamnati, saboda mai ai shi ɗan APC kullum duk abin da shugaba Tinubu ya su gaskiya ne. Saboda mai saboda su kullum suna wannan abu dan aljihunsu. Saboda mutane da su ba aiki ba da su.
Ai haƙuri, Honorable.
Siyasa ce ake su.
Lokaci na ja. Honorable, maganar ɓangaren abinci da muka samu sauƙi na Bola Ahmed Tinubu. Mun samu farashin abinci fiye da na da. An kakkawo kuma alhamdulillahi komai ya samu sauƙi.
Na'am.
Kake ganin wannan ba ƙoƙarin shi ba ne ba da jajircewa?
Wallahi wannan ba ƙoƙarin sa ba ne ba. Abin da ya sa nace miki ba ƙoƙarin sa ba ne. Kumfe kunce ta fashe akan talaka. An zalunci talaka, an cuce shi, an matse shi matsewar da ba ta inda da zara kansa. Allah kuma ya ce kumfe kun. Akwai wanda ya sai hana?
Babu.
Babu wanda ya sai hana. To billahi azim ba asarar su wannan abu ce sako ba.
Ya dai sako yanzu.
Yanzu misali sai ki gaya mun
Honorable.
subsidy din da aka cire, ina wa'annan kuɗi ake kasu?
Honorable, ba gyara ake muku da shi ba?
Gyara ake yi. Suna da gyara aljihunsu.
Gashi nan wuta an sassamu
Suna da gyara aljihunsu.
Yanzu kana ganin aljihunsu ne kawai suke gyara?
Wallahi aljihun suke gyarawa. Duk wanda kika ji ya fito yana kare yau Wannan gwamnati ta Najeriya wallahi yana karewa ne saboda ya gyara kujerarsa da aljihunsa.
Honorable, ga ruwa nan, wuta, abinci, muna samun wadata fiye da na shekarun da suka shuɗe baya.
Wanda muke siye a shaguna da supermarket kike magana ko kuma wanda yake a famfuna?
Na kan kasuwa nake magana. Ai ka san komai a kasuwa, Abinci da borehole, borehole ga ina samu mana.
Ai ban gane ruwan da yake nufi ba. Ruwa dai na san cewa duk inda ka fita shaguna, supermarket, zaka sai ruwa, bottle water, pure water, ko ta ina zaka siya.
Ta gurin borehole, borehole nake magana.
Borehole, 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 borehole. Ha, to wannan yanzu shi ne ci gaba? Ai idan da ci gaba, ƙasar da ta ci gaba, ko daji ka shiga kunna famfo sai kaga ruwa. In ƙasar ta ci gaba, borehole ai ka'idarsa ba ci gaba ba ne. A gonaki ake sa. A gonaki ake yin borehole.
A zuba shi.
Ki je ƙasashen duniya ki gani. Ko kin taɓa zuwa ko za ki je, in Allah kake za ki gani.
Insha Allah.
Duk ƙasashen duniya idan kika je, babu wani street da za ki ga an yi borehole dan wani talaka ya zo wai ya ɗebi ruwa ko ya shiga shigensa ko ya sha. Babu. Ana yin sa ne dan ko gonaki ko kuma dan dabbobi da ake kiwatawa a gurin kiwatawa. Babu yadda za a dabba ka ce sai ka buɗe ruwa a famfo za ka bata. Amma ka ce borehole fa kana buɗe za zubo. Amma saboda tsabar rashin ci gaba, yau duk inda har da wani abu wai burtsatsai, wai burtsatsai. Wai nan ko an ci gaba da ba fa.
Aka yi shi.
Wai aka dawo wai borehole. Wai burtsatse fa sai ki bugawa 20 ruwa kwalli ɗaya bai fito ba. A Najeriya fa. To shi ne aka samu ruwa.
Honorable, kuma nake ganin ai kamar 'yan ƙauye sun samu ɗan ci gaba, da ba ma ruwan nan.
To ƴan ƙauye sun samu ci gaba, har yanzu ɗan ƙauyen baya zuwa kogi yana ɗebo ruwa. Har gobe a nan Kano akwai ƙauyukan da majority ɗin sai ruwan kogi suke girki kuma shi suke sha. Akwai ɗan siyasar da yanzu zai je miki ƙauye yanzu babu irin tarka-tarka, ba inda ba zai shiga ba.
Honorable, kan tsinke maka lumfashinka. Honorable, ko za ka iya gaya mana wani ƙauye ne babu ruwa? Dan a yanda zance ya kawo da kuma al'umma suke godiya, irin su Tsanyawa, irin su gasu nan Rogo, duk an samu ci gaba.
Wani ci gaba, hajiya? To yanzu ƙauyuka nawa ne a nan jihar Kano? To ai ba ma magana ƙauye ba. Kusa kusa nan tsallaken inda kike yanzu nan ɗan dishi, akwai inda za ki guraren da yawa wanda kwata kwata sun ma manta da ruwa. Ba wai sai kin tafi wai su Tsanyawa, su Challawa su Eh mana.
An manta da ruwa.
An manta da ruwa na famfo. An manta da wutar NEPA. Eh? Idan Allah ya rufa maka asiri kawai ka sa sola shine zaka ga wutar NEPA. Ka sa sola shi.
Honorable, ka yi haƙuri.
Na.
Na ga har mai girma Bola Ahmed Tinubu har sola ya sa a rarraba ƙauyuka domin a samu ci gaba.
To ai kin ga wannan shine tabbacin cewar babu wuta a Najeriya. Tunda akwai shugabannin da suka shuɗe a baya. Billahi azimu ƙauye da birni a lokacin sai kin ga wuta. Ba zan taɓa mantawa ba. Allah ya ji kan Umar Musa Yar'adua. Allah ya ji kan mai girma Ebele Jonathan.
Ebele
Ba da ban ya mutu ba. Yana da rai. Ba haka ba? Duka a lokacin su, billahi azim muna shiga ƙauyuka, musamman irin su jihar Bauchi, irin su ga su nan dai ƙauyuka dai waɗanda suke a kusa kusa mu muna waɗanda muke ganin cewar abun mamaki kiga wuta a wannan ƙauyen. To yau kuma gashi ba wai ƙauye ba, birnin ma babu. Shi ne wanda misali za a riƙa zuwa ana raina mutane hankali, kullum a zo a ce mutane ana kamfen da wuta, ana kamfen da ruwa, ana kamfen wai ilimi, hatta makarantu mafi a cikin birnin nan yanzu makaranta nawa zan kai ki waɗanda 'yan makarantar gasar a ƙasa suke zaune su karatu?
A yanzu haka.
A ƙasa. Ko a local government ɗina da local government, makaranta nawa ce ga ta a ƙasa 'ya'yan mutane A yanzu, eh?
A nan yanzu cikin Dala. A cikin Dala.
A yanzu a cikin Dala. A yanzu a cikin Dala. Sai guguwar zaɓe ta taho suke zuwa suke guntayen aiki na ƙarya saboda a zaɓe su su koma da su da magoya bayan su, kuma Allah da ba su koma ba. Insha Allah. Domin muna da su da yawa waɗanda mun yi list ɗin su mun lale su. Waɗanda muna gaya wa Allah sunansu dare da rana a cikin sallar mu guda biyar da muke a kullum. In Allah yadda kuma bakin mu Allah zai amsa shi kuma sai su taɓa ƙasa. Suna nan da yawa tun daga sama har ƙasa. Akwai wani tsololo ma yana nan yana fama da wasu guntayen aikin su, ana ce masa Allah tsinke.
Yana nan ba wani aiki da yake, sai da ya an taso ana rigima yake wani aiki na je kana yi ka a cikin A yanzu haka yana kafa, yana zuwa yana mutane wani borehole borehole da wasu ƙananan tituna shakwa shakwa ta cikin lunguna.
Yanzu a yanzu haka aiki. Honorable, kana ganin ba aljihun shi yasa yake wannan aikin ba?
Aljihunsa, aljihunsa ko aljihun?
Aljihun shi yasa yana yin wannan aikin domin ya faranta wa talakawa.
Hakkin dai talakawan da suka zaɓe shi yake ɗauko 100% Sai ya ɗauki 1% ya musu aiki da shi, ya ɗauki 99% ya sa a cikin aljihunsa.
yake aiki.
Wannan shi ne magana. To saboda haka yanzu Najeriya da kike kallo, idan ma maganar wani wai wuta, ruwa, menene, ilimi da sauransu, babu. Yawwa, idan Allah ya rufa maka asiri akwai, shine kawai zaka je ka siya da kuɗinka. Wai ba ki ga a Najeriya yanzu har yau ake da mota, ana mota sai da ruwa ba? Tanka ta sai da ruwa.
A ina kenan, Honorable?
La ilaha illallah. A Najeriya.
Tanka take yawo ana sai da Honorable, kana ganin ba sadaka suke babbayarwa ba?
Sosai ma kuwa. Ba kya gani? Ha,
Ko kuma wani ne ya ce a bayar sabil?
Abinda idan titi yana ƙura ake zuwa a rinka watsawa titi saboda kar al'umma masu asama su shaƙi ƙura, ake zuwa a watsa kan titi kada ƙura ta tashi. Shi za ka ɗauko ka zo ka ce kana shawar mutane a lungu, shi za ka zo ka ce kana yi dan Allah. Wa kake dan Allah? Wannan ba kana yi dan Allah ba ne. Idan za ka yi abu dan Allah, akwai abu wanda Allah ya adana shi a ƙasa domin al'ummarsa. Kai kuma Allah ya ce kai ne shugaba, ga yadda za ka yi ka sarrafa abin nan ya fito waje al'ummar shi amfani da shi. Ba ka yi wannan abu ba, ka tattara dukkanin kuɗaɗen mutane ka saka aljihunka. Maka zo ka ce kana dan Allah.
Assalamu alaikum, Honorable.
Alaikum salam wa
Ni a tunani na duk magungunan da nake kawowa kana kaiwa ne ga wani. Baka kamo sunan shi ba, yana tattarawa yana sawa aljihun shi.
To ai ba wai ina tattara ne ga wani ba, ga wasu dai.
Su waye su wa'annan mutanen?
Su ne 'yan siyasan mu su ne 'yan siyasan mu na Najeriya waɗanda ba suna siyasa ba da kishin talaka.
Sun ɓata maka rai, Honorable. A yanzu haka.
Suna siyasa ne dan aljihunsu. Kamar yadda na gaya miki
Honorable, ko za ka kawo mana sunansu ko da mutum biyu ne zuwa uku?
To ai ko ban ka miki sunan su ba.
Kaga an faɗa sunansu za su iya gyara ko 'yan kallo su ji ko su waye wa'annan.
Ai ko ban ka miki sunan su ba. Ai Bahaushe ya ce shagube ma magana ce.
Sosai.
Idan shi Bahaushen yana gurin aka yi shaguban, ai zai gane.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai lokacin dan Allah da za mu zo za mu kawo miki sunan su.
To Honorable, za mu je mu dan huta na takaitaccen lokaci, sai kuma mun daura daga inda muka tashi wani lokacin.
Na ga miki ba tsoron su muke ji ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga Honorable ya dai zayyane mana, ya amayo mana duk abubuwan da ke cikin shi. Yau dai ya fayyace mana nan da nan. Muna godiya masu kallon mu, sai kun tare mu daga gaba insha Allah.
Kusa da Online TV na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da